أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda yake da cikakken iko da mulki mai ƙaddarawa, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Litinin, wanda ya dace 6 ga watan Rabiul Awwal, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai 9 ga wata na 9 2024. Muna ƙara godiya ga Allah da ya sake nuna muna wannan lokaci kuma ya haɗa huskokinmu a cikin wannan majalisi mai albarka da muke karantar da wannan littafi na Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine darasinmu na 115 a cikin wannan masallaci mai albarka mai taken Masjidu Da'awati wal Irshad da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Dipte. Muna ƙara godiya ga Allah. Sati da ya wuce ba mu samu gabatar da wannan karatu ba sakamakon daura da aka gabatar, sanannen abu ne gare mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa abin da aka gabatar ya zamanto sila da kuma ɗaukakar addinin musulunci da musulmai gaba ɗaya. Waɗanda kuma suka taimaka da ɗaukar nauyi da kai kawo wajen gudanar da wannan karatu da aka yi, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa cikin mizani hasanat, da malaman da suka gabatar da karatu a cikin wannan majalisi, da waɗanda suka halarto, da waɗanda ma sauti ya kai gare su a duk inda suke a ƙasashe daban-daban. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa cikin mizani hasanat. Wanda insha Allah za mu ci gaba da karatu inda muka tsaya sati da ya gabata, duk da cewa muna tare da babban bako da ya kawo mana ziyara a tarayyar Najeriya, a Sheikh Abubakar hafizahullah. Muna tare da malam wanda insha Allah za mu buɗe lokaci ko da minti 15 yadda zai tunatar da ɗalibanmu kuma da mu kankanmu, zai jefa mana wasu kalmomi wanda insha Allah za mu gabatar da shi bi iznillahi ta'ala, bayan mun taɓa kaɗan daga cikin abin da ya sauƙaƙa cikin wannan karatu da muka saba gabatarwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya sanya ma wannan majalisi namu albarka. Kuma ina ƙara jaddada godiya ga dukkanin 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmuwarsu wajen gudanar da daurar da muka gabatar tsawon waɗannan kwanaki, waɗanda suka sa hannayensu da waɗanda suka sa dukiyarsu da waɗanda suka yi musharaka. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda saboda wannan takalif da kai kawo da aka yi, shi yasa sati da ya gabata ba mu samu gabatar da karatu, muka ce ɗalibai su samu su huta. To wannan muna ba 'yan uwa haƙuri, musamman nan nesa waɗanda ba su ji sanarwanmu ba na tsaye da karatu a satin da ya gabata, da cewa su muna uzuri saboda wannan gajiya da 'yan uwa suke da ita, shi yasa muka tsaye da karatu, muka ce ba za mu yi karatu wancan sati da ya wuce ba. Allah madaukin sarki ya samu dace. Akwai tambayoyi da aka turo sakamakon sati biyu ba mu yi karatu ba, an samu tambayoyi daban-daban da 'yan uwa suka turo, wanda za mu iya ba da tambaya guda idan ya so saboda takaita lokaci, saboda muna tare da bako kan mu ɗauki lokaci mai yawa. Za mu ba da amsar tambaya guda, in ya so sauran tambayoyi idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa su biyo baya. Wannan mai tambaya yana cewa ko ya halatta mutum ya ce makan shi shi ahlus sunna ne? Ya halatta in ce makaina ni ahlus sunna ne?
Ya halatta ka ce kanka ahlus sunna ne min babil bayan, min babil bayan. Idan ya zamanto babu tazkiyatun nafs, babu tazkiyatun lin nafs. Idan dai kai mutane bayani da cewa kai ahlus sunna ne ala fahmi salafil umma, wannan ya halatta. Idan ya zamanto muka ce babu tazkiyatun lin nafs, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kenan min babil bayan ya halatta, ya halatta ko ka ce makanka ana salafi ko ana ala manhaji salaf litamyiz min babil bara'a, dan ka bambanta kanka da 'yan bid'a. Saboda idan ka ce kai musulmi ne kadai a cikin musulmai, to wannan bai wadatar ba. Saboda daga cikin musulmai akwai 'yan luwaɗi, daga cikin musulmai akwai mazinata, daga cikin musulmai akwai 'yan caca, daga cikin musulmai muna da firak daban-daban, akwai asha'ira, akwai mu'tazila, akwai khawarij. Kenan min babil bara'a, dan ka kuɓutar da kanka daga firak daban-daban, ya halatta ka ce ana ala manhaji salaf ko ni ahlus sunna ne. Wannan ya halatta dan ka nisanta daga 'yan bid'a, ka kuɓutar da kanka. Saboda in ka ce musulmi, kai musulmi ne kadai, akwai lokacin da in ka ce kai musulmi ne ya wadatar. Misali kana cikin kafirai, kaga su ba su ma san musuluncin ba, in ka ce kai musulmi ne ka sa kanka cikin wata da'ira ta musulmai gaba ɗaya. Amma kana cikin musulmai, kowa musulmi ne, in ka ce kai musulmi ne kadai ba zai wadatar ba. Dole min babil bara'a ka fitar da kanka daga cikin musulmai yan bid'a, ka fitar da kanka daga cikin musulmai khawarij. Wannan zaka iya ce ma kanka kai ahlus sunna ne ala fahmi salafil umma, saboda muka ce min babil bayan, kai ba dan bid'a ba ne ba. Tunda musuluncin yanzu ya tattaru daban-daban, kana samun musulmi dan luwaɗi ne, kana samun musulmi mazinaci ne, kana samun musulmi dan shi'a ne, kana samun musulmi yana da aqida ta khawarij, aqida ta mu'tazila, aqida ta asha'ira, ga kuma bid'a. Kaga in kace kai musulmi ne sai mu ce to musulmi ne amma dan bid'a. Amma in kace kai musulmi ne wanda yake ala manhaji salaf, kaga wanda ke kan manhaji na annabi da sahabbansa radiyallahu anhum, kaga wannan ka kuɓutar da kanka, ba za mu kira ka da dan bid'a ba. Domin ita bid'a tana da hadari mai girma. Shi yasa malumai suke tsoratarwa ba ma kai bid'ar ba, kama zamna tare da su. Salaf suna cewa la tujalis sahiba bid'a fa innahu yumridu qalbak. Kada ka zamna da dan bid'a, domin dan bid'a zai sa zuciyarka cuta. Haka Fudail ibn Iyad yake cewa la tajlis ma'a sahibi bid'a, yake cewa kada ka zauna tare da ma dan bid'a, fa inni akhafu an tanzi alayka la'na, yake cewa ina jin tsoron ma kada la'ananta ta sabko ma in kana zama tare da dan bid'a. Sai dai ka zamna da shi dan ka karantar da shi, ka nuna masa sunna, ka karantar da shi abin da yake shine kan daidai. Amma ka zamna tare da dan bid'a kuna mu'amala ba zama na karantarwa ba, to malumai suna tsoratarwa. A taƙaice dai ya halatta ka ce makanka kai ahlus sunna ne ala manhaji salafil umma, kai ahlus sunna ne akan manhaji na sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya halatta ka ce ana salafi, ya halatta idan ya zamanto ba kai ba ne saboda tazkiya, tazkiyatul linnafs. Wannan in dai kai min babil bayan ko min babil bara'a, to wannan babu laifi kansa. A taƙaice tambayoyin da za mu yi amsawa cikin tambayoyin da aka mana kenan. Insha Allah fa nuwasil qira'atana fi hadha alkitab, kitab riyadus salihin min kalam sayyidil mursalin li Abi Zakariya Yahya ibn Sharf an-Nawawi rahimahullah. Idan yan ba su manta ba, mun kare babin da yake magana babun wasiyyat bin nisa. Mun kara wannan babi, babin da ke mana magana kan Yi ma juna wasici na alkhairi dangane da abin da shahi kyautata ma mata, kyautata musu da mu'amalanta su mu'amala mai kyawu. Wanda kuma yau za mu shiga babun haqquz zawj alal mar'a, babin kuma da zai mana bayani yanzu akan haƙƙin namiji zuwa ga matarsa, zuwa ga matarsa. Idan ba a manta ba, babin da muka karanta satuttukan da suka gabata duka ya tattari yadda za mu mu'amalanta matayenmu, yadda za mu mu'amalanta su mu'amala mai kyawu, mu zamna da su, yadda za mu yi musu mu'amala ta ƙwarai, yadda musulunci ya tsara mu zamna tare da su. To kuma yau kuma sai ga babi da ya zo kan kuma bayani shi ma haƙoƙin maza zuwa ga mata. Kaga ita shari'a kowane ɓangare tana ƙoƙarin kula da haƙƙin shi. Can an nuna haƙoƙin mata da suke da akan maza, yadda za ku kula da haƙoƙinsu, ciyarwa, sutura, addini, mu'amala mai kyawu. Duka aka yi bayani kan yadda namiji ya kamata shi mu'amalanci iyalansa, yadda musulunci ya tsara mana. To kuma kaga yanzu ya zo kuma zai mana bayani kan su ma mazan su san da cewa mata hawa maza suna da haƙoƙi su ma kansu. Shine abinda Hausawa ke cewa taɓa kiɗi taɓa karatu ko an taɓa can a taɓa nan. Duk da za mu gani cikin karan magana na Hausa wani bi akwai tsallake iyaka ko sun ce taɓa kiɗi taɓa karatu. To za mu gani cikin harshen Hausa wani bi karin magana yakan zo wani bi da tsallake iyaka ta addini, irin su in kan mini kankara zan yi mana itace ko, kaga wannan ya tsallake shi ma iyaka. Saboda Allah madaukin sarki na cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Duk wanda ya tsallake iyaka, in za ku rama ma ku rama daidai yadda ya muku. Idan aka munana muku kuna da iko ku rama daidai yadda aka yi muku. Amma kaga Bahaushe sai ce in ka mini kankara zan yi mana itace, kaga wannan ya saba ma tafarki na musulunci. Ko in kaga gemen dan uwanka ya kama da wuta ka sa ma kanka, ka sa ma naka ruwa go. To kaga wannan duka dai magana ce. Na'am.
باب حق الزوج على المرأة. قال الله تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Mala yake cewa babun haqqu zawji 'ala al-mar'a, babin da ke mana bayani kan haƙƙin namiji akan matarsa. Haƙƙin namiji akan matarsa, haƙƙin namiji kenan akan mace. Kenan maza su ma suna da huquq, suna da haƙƙoƙi da ya kamata mata su kula da waɗannan haƙƙoƙin. Shine malam ya saba kamar da ya saba bisa adarsa, idan ya ƙulla babi yakan jero shi da ayoyi kafin ya fara kawo hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Lalle mazaje su ne masu faɗa aji, su ne masu iko akan mata. Maza su ne masu iko, su ne shugabanni, su ne ke faɗa aji akan mata. Wannan kuma tsari ne da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, hukunci ne da Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da ganin damarsa ya sanya. Mutum bai isa ya ce dan me ba, haka Allah Maɗaukakin sarki ya so. Ya ce ar-rijalu, su maza, qawwamuna 'alan nisa, su ne masu iko, su ne jagorori, su ne shugabanni akan mata. Sai Allah maɗaukin sarki ya faɗi wani abu da kaɗan daga cikin dalilan da Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan qawwama, jagorancin. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, sai ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Saboda hihikon da Allah ya sanya sashi akan sashi. Allah ya sanya fifikon namiji yana da fifiko akan mace. Allah ya sanya tsarin halitta na namiji baya kasancewa ɗaya da irin tsarin halitta na mace.
Allah ya fifita halittar namiji, tsarinsa Allah ya fifita shi akan halitta ta mace. Wannan hukunci ne na Allah, haka Allah ya so, kuma haka Allah maɗaukin sarki ya tsara. Allah ya sanya maza su ne jagorori, su ne shugabanni, su ne ke shugabantar mata. Komi kuɗin mace, komi iliminta, komi ɗaukakarta, namiji shine shugabanta. Haka Allah ya so. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje maza su ne masu fada, su ne masu iko akan mata. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Allah ya sanya fifiko sashi ne akan sashi. Idan muka duba ɓangaren halitta ma, bancin shugabancin da Allah ya sanya maza suke shugabantar mata, ɓangaren halittar da Allah madaukin sarki ma maza ta sha bamban kuma tana sama akan irin halittar da Allah ya ma mata. In muka duba ɓangaren hankali, Allah maɗaukin sarki ya ba maza hankali, ya ba su ƙwaƙwalwa, ya ba su hankali sama da yadda hankalin mata yake. Wurare da yawa na Alƙur'ani sun nuna mana cewa maza suna da hankali, suna da lura sama da yadda hankalin mata yake. Da Allah ke cewa fastashidu shahidaini min rijalikum, wajen ba da shaida a samu mazaje guda biyu daga cikinku. Fa in lam yakuna rajulain, idan ba a samu ba su kasance namiji guda biyu ba, fa rajulun wa imra'atani, sai Allah ke cewa a samu namiji guda da mace biyu. Kaga wannan ma aya tana nuna mana cewa hankalin maza da hankalin mata ba ɗaya ne ba. Allah madaukin sarki bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, Allah ya sanya fifiko sashi akan sashi. Bangaren ƙarfi na halitta ma Allah ya fifita ƙarfi na halitta na namiji da mace ba ɗaya ne ba. Wurare da yawa Allah ya fifita namiji akan mace. Wannan kuma tsari ne na Ubangiji, haka Allah ya so. Baka isa ka ce dan me ba, baki isa ki ce dan me ba. Yadda Allah madaukakin sarki yayi wa halittar mu daban, halittar namiji da mace ba ɗaya ba ne ba. Asalin halitta mun fito ne daga jinsi guda na ɗan adam, na uwanmu guda, babanmu guda, asalinmu. Amma tsarin halittar mu Allah ya bambanta su. Irin misalin da nake badawa, namiji Allah ya yi ganga jikin shi da ƙarfi, abun yabo ne, abun ƙarfi ne, abun bi ma'ana alfahari ne a samu namiji mai ƙarfi. Namiji yana da ƙarfin jiki, yana da ƙarfi na ƙwaƙwalwa. Wannan kaga abun alfahari ne ga namiji, a ce wani akwai ƙarfi gare shi, wani na ɗaukan maza ya bige ga ƙasa. Kaga wannan abu ne abun yabo ga namiji ko? Amma kaga ɓangaren mace yau idan aka ce ga mace mai ƙarfi, mace ce mai ɗaukan namiji ta bige ga ƙasa, wannan mace an yabe ta ne ko an kushe ta? Idan a ce kai wance akwai ƙarfi gare ta, maza take ba kashi. Kaga wannan sai ta yi wahala ma ta samu mijin da zai aurenta, saboda baka ɗauko mace da an ga ce ƙarfi gare ta tana ba maza kashi. Kaga wannan shi ga namiji abun yabo ne. Ko aka ce ga namiji mai murya wanda in yayi murya tana ba mutane tsoro, ko wajen jihadi aka je in yayi kabbara tana hirgita kafirai, kaga wannan an yabe shi. Amma idan aka ce ga mace mai muryan maza, kaga wannan an kushe ta ko? To kaga a wannan ɓangaren ma idan aka ce mace ta yi daidai da namiji, wallahi an ka ce kina daidai da namiji, to an soke ki ne, ba yabonki aka yi ba, saboda tsarin halitta ba guda ne ba. Tun daga farko Allah ya fifita halittar namiji akan mace. Wannan a ɓangare na halitta da kuma ɓangare na kaddarawa da Allah madaukin sarki yake kaddara cewa maza suna da fifiko, su ne shugabanni, su ne masu faɗa a ji akan mata. Amma ba shi ke nuna cewa ɓangaren addini ba, ba shi ke nuna cewa ɓangare na kusanta wajen Allah maɗaukin sarki ba. A'a, Allah maɗaukin sarki yana ce muna ai mafifici wanda Allah ya fi so shine wanda yake tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ba ruwan shi da kai namiji ne. Idan mace ta yi ƙoƙari wajen ibada, idan mace ta yi ka ƙoƙari wajen addini, idan mace ta fi ka ƙoƙari wajen shiga bi ma'ana ayyukan alkhairi, sai ta shiga aljanna a samu namiji yana wuta. Ko kana aljanna amma matsayinta ya yi naka girma a wajen Allah maɗaukin sarki. Nan ana magana ne akan mu'amala nan ta duniya da Allah ya maɗaukin sarki ke kaddara abin da ya so. Allah ya kaddara cewa maza su ne shugabanni akan mata. Kuma wajen ɓangaren halitta Allah ya girka halittar maza ta sha bamban da ni da halittar mata. Amma wajen ibada, wajen kusanta ga Allah Maɗaukakin sarki, sai a samu ga mace da tafi namiji. To Ta fi shi alkhairi, ta fi shi sallah, ta fi shi kyauta, ta fi shi karatu, ta fi shi mu'amala ta ƙwarai, kuma sai ta yi samun kusanci ga Allah sama ga namiji. Amma a nan duniya wajen jagoranta, wajen shugabanta, Allah yake ce muna ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Lalle maza su ne masu faɗa aji, su ne shugabanni akan mata. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Allah ya sanya fifiko sashi akan sashi. Sai Allah ce wa bima anfaqu, kuma saboda abinda maza suka ciyar min amwalihim na dukiya. Maza suke ciyarwa, namiji shi ke kawo abinci, namiji shi ke hidindimu, shi ke nemo gidan haya, shi ke gina gida, shi ke kai sadaki, shi ke ciyarwa, shi ke nemo abinci, shi ke kula da lafiya, shi ke kula da sutura. Wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abinda maza suke ciyarwa ko suka ciyar na dukiya wajen hidindimu ga mata. Kaga ita mace ko da yaushe ita ya gata ce, ko da yaushe mace ya gata ce, tun tana cikin ciki mace ya gata ce. Idan an haife ta tana da uba, ko in babu uba akwai dangin uba, su za su kula da ita, tarbiyyarta, suturarta, karatunta. Idan ta yi aure mijinta ke kula da ita, lafiyarta, abincinta, addininta, suturarta, ga miji za ta koma. Idan ta tsufa ba miji, ɗiyanta kuma su za su kula da ita, su za su ɗaukar nauyinta har sai ta bar duniya. Kaga ita mace ko da yaushe a bar tattali ce, a bar ɗaukar nauyinta ce. Kaga shi kuma goga ko da yaushe shi kuma ɗan ƙundun bala ne, shi ke hita ya nemo. Da zarar uban shi ya yaye shi, aka sallame shi, ya kai manzali na balaga, kaga za a sallama ta yi. Yanzu shi ma ake ƙoƙarin a ga abin da zai kawo wa gida tun kuna kafin ma shi aure. In ya yi aure kuma shi zai ɗauka hidindimu. To shi yasa Allah madaukin sai yake cewa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah ce fasalihatu, mace fasalihatu, mace saliha, mace ta gari, qanitatun, ita ce mai jin tsoron Allah, mai da'a ga Allah, kuma sannan mai da'a ga mijinta. Na alqunut ba ana nufin addu'a ba, a'a, ana nufin bi ma'ana da'a ga Ubangiji da kuma da'a ga miji. Shi yasa yazo fasalihatu, mace ta gari, kuma annabi ya fassara mana menene mace ta gari, mun karanta hadisi baya. Fasalihatu, mace nagartatta, mace ta gari, ita ce qanitatun, mai yin da'a ga Allah, tana yin da'a ga abinda Allah madaukakin sarki ya ce a aikata, kuma sannan tana yin da'a ga mijinta. Hafizatun, kuma tana kiyayewa, tana kiyaye bi ma'ana abin da yake gaibi. Hafizatun lil ghaib, tana kiyaye abin da yake nafake. Menene hafizatun lil ghaib? Tana kiyayewa abin da yake fake in ba mijinta nan. Hafizatun lil ghaib bima hafizallah, tana kiyaye abin da yake na asirce, na fake ga abin da Allah madaukin sarki ya ce a kiyaye. Bi ma'ana tana kiyaye farjinta, ba ta sake ta aikata zina. Tana kiyaye bi ma'ana al'aurata, ba ta bayyanar da al'aura, ba ta bayyanar da abin da Allah madaukakin sarki ya ce a kiyaye. Hafizatul lil ghaib, in mijinta ya fita tana ƙoƙari tana kula da kanta, ba ta hira da wasu mazaje daban da ba maharamanta ba, ba ta bi ma'ana aikata abin da yake na alfasha, ba ta bi ma'ana munanan ayyuka, abin da Allah madaukakin sarki bi ma hafizallahu, abin da Allah ya ce a kiyaye. Ita ce hafizatul lil ghaib, tana ƙoƙarin kiyaye duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce a kiyaye in ba mijinta nan. Ita ce saliha, mace ta ƙwarai, ba wadda in mijinta ya hita ba ƙoƙari take mijinta ya hita ta shiga Apple da wasu, ko ta shiga WhatsApp da wasu mazaje, ko ta shiga hira da wasu mazaje, ko ta hito daga cikin gidanta ba tare da izinin mijinta ba, ko ta fitar da wani abinci daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba. Ka san akwai matan da idan kaga suna da'a ko suna biyayya ko suna ayyuka alkhairi, mijin suna gida ne. In sun hita daga gida, miji ya hita daga gida, to za su iya aikata abin da suka ga dama. To wannan ba ta daga cikin mace ta gari mai irin wannan siffa. Mace da ke hira da wasu mazaje daban da ba mijinta ba, ko ta shigar da wani namiji a cikin gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, shine hafizatul lil ghaib, tana kiyaye fake abin da yake fake. In ba mijinta nan ta san da cewa ubangijin mijinta yana nan, duk abin da yake samu Allah ne ba za ta aikata ba. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa hafizatul lil ghaib. Malai yake cewa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya wadda take mai girma, fiha bayan, tana yin bayani ne Annar rajul, lalle da cewa shi namiji, lahul qawama, namiji shina da fada aji, shina da girma, alan nisa, akan mata. Namiji shine jagora, shine mai fada aji, shine shugaba. Mace komi dukiyarta, mace komi mulkin da take da shi, ƙarƙashin namiji take. Komi matsayinta, komi matsayinta, har abada mace ba za ta taɓa zamantowa kamar namiji ba. Yadda Turawa suke farfaganda, suke kai kawo, suke ƙoƙarin ruɗa ƙwaƙwalen matayenmu, musamman matan da ba su karanci addini ba, cewa ai akwai lokacin da mace ko a daidaita mace da namiji su zamanto ɗai, wallahi su kanka su ƙarya suke yi. Sun san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Tsarin halittar ma ba ɗaya ba ne ba. Tsarin halittar ma a ce mace ta zo daidai da namiji, ai ya za abin gudu ma. Yau a ce ga matarka ta zamanto daidai da kai ko ta zamanto irinka. A'a, ka lalabo matarka sai ka shi ta inda aka gane mace, bambancin mace da namiji sai ka shi babu shi. Eske kana zama da ita. Kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuma ɓangaren jiki ne ko ayyuka suke so mace ta zamanto daidai da namiji, shi ma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mace kaga tana al'ada, namiji yana al'ada. Kaga ko matsayi gare ta ko aiki aka bata a ce a daidaita ta da namiji, sai an samu wani lokacin da za a neme ta ma'aikatan nan a rasa. Ina take? Tana can wajen aihuwa, ko yau tana can tana naƙuda. Kaga ba za su taɓa zama daidai ba. To su kanka su farfagandan kawai yaƙi ne da addinin Allah. Dan sun shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce su shugabanni a cikin gida ko shugabanni maza ne ya cancanta a addininmu na musulunci su zamanto su ne shugabanni kuma su ne ke faɗa a ji. To wannan faɗa ne suke yi da Allah Maɗaukakin sarki dangane da faɗarsa. Suke so su ce ma matayenmu sai sun daidaita, ai maza da mata su zamanto dai. Har abada wallahi su kankansu sun san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa malam yake cewa wannan aya tana nuna cewa lalle maza su ne ke faɗa aji. Yake cewa wa sabab makhtassa Allah subhanahu wa ta'ala bihi ar-rajul, yana daga cikin sababin da Allah ya keɓance namiji ya bashi wannan jagoranci, ya sanya shine ke faɗa aji. Yake cewa saboda namiji, wa min zalikum anna ar-rajul huwa alladhi alayhi an-nafaqa, yana daga cikin dalilai saboda namiji shi ke ciyarwa. Ga tsarinmu na musulunci namiji shi ke ciyar da mace. Mace ko tana da dukiya ko tana da kuɗi ko mi matsayinta, namiji shi ke kula da ita, shi zai ciyar da ita. Ko mi matsayinta ko mi dukiyarta, haƙƙin ciyarwa yana ga namiji. Shi yasa wanda ya sake wannan ɓangaren ya yi wasa da shi, ya saryar da shi, mace ta koma ita ke kula da gida, to wannan ya saki wannan ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya sanya tsari ne da Allah ya tsara cewa maza su ne shugabanni. Ya saki wani ɓangare na tsara hakan na cewa maza su ne shugabanni ta sanadiyar abin da mazan ke ciyarwa. Gakka sake matarka komi kuɗinta ta zamanto ita ke kula da kai, ita ke kawo kuɗin abinci, ita ke siyo buhunan shinkafa, ita ke biyan haya. Ko da wata larura tasa babu baka da, to ka yi ƙoƙari ka bi hanyar da za ka yi ka samu, ko ta hanyar ramci ko ita ta ramta ma. Amma kakka zamanto namijin da zai kasalancewa cikin gida, mace ita ke huta ta nemo, ko ita ke aikin gwamnati, ko ita ke nemo kuɗi, tana zakuwa tana ciyar da kai, kai kana cikin gida kana ƙurya, sai dai a kawo abinci ka kwashe abinci, ko ka rinka ganin ta da sitira ko 'ya'yanka da wasu sutura, tare da cewa ita uwar gidan taka, matar taka ita ke kula da waɗannan ɓangarukan. Wallahi ka sar yadda abin da Allah maɗaukin sarki ya wajabta a kanka. Kuma wannan ƙawamar da Allah ya ɗora kanka za ta kuɓuta, za ta kuɓuta. Saboda yanzu za ta koma ita ce shugaban, sai abin da ta ci, sai abin da ta ci. Baka isa ka ko saɓon Allah ka ga ana yi cikin gidanka, baka isa ka yi magana ba in har ita dai tana yin wannan abun, baka isa ka hana ta ba. Saboda ita ke kawo abinci, ita ke ɗaukar hannauyin kanka kai namijin. Za ka koma sai abin da ta ci. Shi yasa namiji dole ya tashi ya jajirce, mu tashi wajen neman dukiya ta halal don mu kare mutuncinmu. Duk namijin da ya zamana mace ke kula da shi, matar shi ce ko wata mace ce daban, wallahi ba zai iya buga bi ma'ana wata doka cikin gidansa ba a bi shi.
To shine yake nuna mana cewa wannan yana ɗaya daga cikin sababin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maza su zamanto su ne jagorori akan mata, dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya na ciyarwa da maza suke ciyarwa a kansu. Malai ke cewa ammal ahadis.
وأما الأحاديث فمنها حديث عمرو بن الأحوص السابق في الباب قبله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأته فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. متفق عليه. وفي رواية لهما: إذا باتت المرأة هاجرة فراش زوجها لعنتها الملائكة حتى تصبح. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه فتأبى عليه إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها.
Malai ke cewa ammal hadith, malai ke cewa amma dangane da abin da ya shahi hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa fa minha hadisu Amr ibn al-Ahwas. Yake cewa daga ciki akwai hadisin Amr dan Ahwas as-sabiq fil bab qablahu, hadisin da ya gabata kafin wannan babi. Kenan malam zai fara zano muna hadisai waɗanda suke nuna wajabcin da'a ko biyayya, ko waɗanda suke nuna mana haƙoƙin da maza suke da akan matayensu. Sai ke ce mana dangane da hadisai, hadisin da ya gabata na Amr dan Ahwas as-sabiq, hadisin da ya gabata wani hadisi ne kenan? Eh? Hadisi na Hajjatul Wada, a karanta mana shi mu inda ba tare da an duba ba. Wa zai nuna mana wani hadisi ne? Jayyid. Kenan shine qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna lakum ala nisaikum haqq. Ku sani da cewa kuna da haƙoƙi, maza suna da haƙoƙi akan matansu. Summa bayyana zalika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haƙoƙin da maza suke da akan mata, shine cewa bai halatta mace ta shigar da wani cikin gidan mijinta face sai da izininsa. Bai halatta ta ɗora wani saman shimhuɗan mijinta wanda mijinta baya so, ko ya shigo gidansa wanda baya so ya shigo cikin gidan. Shine malam ke cewa wannan hadisi da ya gabata, malam ya fara muna da wannan kenan, sai ya muna ishara kansa. Hadisi ne ya gabata cikin wancan babi da muka karanta baya. Sai ke cewa hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Hadisi na farko shine hadisi na Abu Hurairah, ya dar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, idan namiji ya kira matarsa zuwa ga shimfidarsa, falam ta'tihi, sai ta ki zo masa. Falam ta'tihi, sai ta ki zo ma wannan shimfidar, bata amsa masa kiransa ba. Bata ghadbana alaiha, yake cewa bata ghadbana alaiha la'anataha almala'ika. Yake cewa wannan idan bata zo ba, bata amsa wannan kiran ba, za ta kwana ghadbana alaiha, suna masu hushi da ita, koko shi mijin nata yana mai hushi da ita, la'anataha almala'ikatu, to mala'iku suna tsine mata albarka hatta tusbih, face sai ta waye gari. Sai ta waye gari mala'iku na tsine mata albarka. Duk matar da mijinta ya kira ta saman shimfiɗarsa, bi ma'ana yana so ya ƙulla mu'amala ta aure da ita, sai ta ƙi amsa masa kiran, ta ƙaurace ma kiransa, bi ma'ana ba ta ba ki haɗin kai ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har mijin nata wannan abun da ta yi ya yi hushi da ita, bai ji daɗin ba, ran shi ya ɓaci, to tabbata mala'ikun Allah suna tsine mata albarka sai ta waye gari, sai sahiya ta waye. Muttafaqun alai. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Wa fi riwayatin lahuma, an samu wata riwaya hallau daga wadda ta zo cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza batatil mar'atu, Hajiratan, idan mace ta kwanta tana mai ƙaurace ma firasha zawjiha, tana mai ƙaurace ma shimfiɗan mijinta, la'anat hal mala'ikatu, to mala'iku suna la'antarta, suna tsine mata, hatta tusbih, har sai ta waye gari. Wa fi riwayatin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wallazi nafsi bi yadihi, Annabi sai da ya rantsuwa yake cewa ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa, ma min rajulin yad'u imra'atahu, babu mutunan da zai kira matarsa ila firashihi, zuwa ga shimfidarsa, fata'ba alaihi, wannan matar sai ta ki amsa kiran mijin nan nata, ta ki amsa wannan kira, ta ki zuwa, bi ma'ana ta ki bashi haɗin kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa kana alladhi fis sama'i, face sai ya kasance waɗanda suke sama sakhitan alaiha, suna masu hushi da ita, suna masu tsinuwa a kanta, hatta yarda anha, har sai mijin nan nata yarda da ita. Waɗannan hadisai muna tare da bako kuma muna son mu bashi lokaci, ba ma son mu tsawaita bayanai saboda waɗannan hadisai suna nuna mana yadda mace kamata ta mu'amalanci mijinta lokacin da miji ya nemi matarsa. Shi yasa za mu ga hadal hadis fihi haqqun min huquqiz zawj, yana daga cikin haƙƙi da haƙƙi wanda miji yake da akan matarsa. Idan namiji ya nemi matarsa cewa yana buƙatar ta su yi mu'amala ta aure da ita, ya nemi matarsa akan shimfiɗa, nan wannan kinaya ce, namiji yana son ya yi mu'amala ta aure da matarsa, ya kira ta ga shimfiɗa. Kun ga wannan shi yasa addinin musulunci yana da kunya. Musulunci yana karantar da mu kunya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhaya'u, lalle ita kunya wani yanki ne na imani. Mutumin da bai da kunya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu kunya tare da shi. Imani yana tare da kunya. Za mu gani hatta cikin Alkur'ani abin da yake mu'amala ta aure ba a fitowa ƙarara ana bayani kanta. Za mu gani Allah maɗaukin sarki wurare da yawa abin da ya shahi jima'i tsakanin miji da mata, wani wuri sai ga Allah ya kira shi da mubashara. Fal'ana bashiruhunna. Kaga nan abin da ake mubashara nan, kaga abin da yake nuni shine saduwa ta aure tsakanin miji da mata. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Dan a nuna maka musulunci dan kumya ne, ba a hitowa kararto. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk abin da ya shafi mu'amala ta zamantakewa tsakanin miji da mata, zaka iske ba a fitowa karar a ce kaza saduwa, kamar da kake samun yan gargajiya ko wasu daga cikin fasikai, domin fasikanci ne wannan. Kai iske mutum na maganganu na batsa, wani ma da sunan malanta, magana ta batsa, shine alfusuq, fasikanci. Ko 'yan tallan magani, su waɗannan abar mazancinsu masu tallan maganin maza da mata su ce namiji mai yi kaza, namiji mai kaza, wanda wallahi wannan muna buƙatar hukumomi su hana musu. Za ka iske akwai garuruwan da an hana musu yin wannan, akwai ƙasashe inda musulunci yake da ƙarfi, kayi kaɗan ka zo ka ce namiji mai yi kaza, namiji kaza. Kamar abu ma yanzu ya koma kamar ɗabi'a ma mai kyawu. Mutum zai zo shi kawo lasifika ta cikin tasha cikin kasuwa, kana tare da matarka, wani ma na tare da ɗiyatai, wani na tare da ɗiyanai, sai ka biyo ka ji lasifika na nan, ina namiji, ina kaza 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 kaza, la haula wala quwwata. Kai in baka yi hankali ba sai kai shi ke kuɗi ba shi ke jin kunya ba, amma kai da kai saurari kake jin kunya. To kuma babban musifa yanzu har da malamai za ka samu wai malami wajen karatu shina maganganu. Na sha baku bayani ya to wai har da wasu group an ka samu, na sha taba bayani a majalisin nan. Akwai group wai da an ka samu malamai ne wai ke koya ma mata yadda ake mu'amala ta aure, da maza yadda ake mu'amala ta aure. Kai yanzu dan ka zama soko, kai sai an koya maka yadda zaka mu'amala ta aure da mataka. Wallahi wallahi wannan sokanci ne. Kadiba dabba da bata da hankali, dabba da Allah ya halicce ta bata da hankali, da kai dan adam Allah ya baka hankali. Su dabbobi yanzu akwai mai koya musu cewa ke dabba in zaki mu'amala da mata da dabba ya oki ga inda Al'aura ta take, ga inda zaki biyowa ko ku ga yadda zaki, an koya musu yadda za su yi. Abu ne da Allah ke sanyawa cikin kwakwalansu, kowa Allah ya sanya masa haka. Amma wai sai ka iske wai da sunan wai addini namiji zai zuwa wai shi zai koya ma wai mutane, dan dai mutum ya zama to dagigi, wai zuwa za a yi a koya maka yadda ake mu'amala ta aure. Wannan akwai jahilci, akwai ƙauyenci kuma. Dama asalin abin da ake kira ƙauyenci shine rashin wayewa. Ba zama ƙauye ba ne ƙauyenci, a'a, rashin sanin addini, rashin ilimi shine ƙauyenci. Ko cikin kuran kake kwana, ko cikin kai ne wayan lantarki, in dai kwakwalwarka daɗa take, wallahi ba ƙauye ne kai, wai sai an koya maka yadda za ka kusantar matarka. To nan abin da ake nuna mana cewa idan namiji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa sai ta ƙiya, bi ma'ana namiji ya nemi zai sadu da matarsa sai ta ƙiya. Za mu ga mun samu ruwayoyi daban-daban. Ruwaya ta farko, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, idan namiji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, bi ma'ana ya nemi zai kusantar matar shi, an gane ko, yana so ya kusance ta, falam ta'tihi, sai ta ki zo masa, bi ma'ana ta ki ba shi haɗin kai, lahiyar talau, sai ta nuna ba ta da lahiya. Ka san akwai maza mata masu wannan makirci. Namiji na son shi mu'amala da matarsa, ita kuma ba ta so, sai ta ce ai ba ta da lahiya. Wata ma ƙarya za ta yi, ta ce tana da al'ada take yi, wata ta ce ba ta da lahiya. To duk namijin da ya nemi matarsa zuwa ga shimfiɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa falam ta'tihi, ta ki zo ma wannan shimfiɗa, fa ba ta ghadbana alaiha, wannan mijin ya kwanta yana hushi da ita akan kin zo masa ta bashi haƙƙinsa na matsayin shi na mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la'anat al mala'ikatu, mala'iku suna cine mata albarka hatta tusbih, har sai gari ya waye, mala'iku na wance Allah ya cine miki, wance Allah ya cine miki. Ma'ana nan alla'an da ake cewa huwa tard wal ib'adu min rahmatillahi ta'ala. In an ga ce Allah ya tsine mutum ko Allah na tsine mutum, ana nufin cewa Allah ya nisantar da mutum daga rahamarsa. Shine in muka samu tsinuwa. Kuma wannan hadha yadullu ala anna al-amra khatirun, wannan yana nuna cewa al'amarin yana da girma, yana da girma, hatirun jiddan, wa annahum min kaba'iridh dhunub, kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai, saboda li'anna la'an la ya'ti illa an kabira. Duk inda kaji Allah ya ce zai tsine mu mutum ko mala'iku na tsine mu mutum, to wannan abin yana zuwa ne akan girman zunubin, yana zuwa ne akan kabira. In zunubi ya kai girma, laifi mai girma, sai ka samu tsinuwa ta zo akai. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ruwa yake cewa duk namijin da ya nemi matar shi da cewa yana so yayi mu'amala da ita ta aure, sai matan nan ta kiya. Kai akwai matan da ake cewa sai namiji ya ba da kuɗi, sai ya ba da kuɗi, miji ne fa, sai ya ba da wani abu sannan yayi mu'amala ta aure da ita. Kana wannan mata ta san tsinan naka ne. Mijin ki ya biya sadakin ki, ai da ka biya sadaki, sadaki shi ke halatta mi, shi ke halatta kwanciya tsakanin miji da mata. To kaga wannan makirci ne, makirci ne. Shine wannan in mutum na da hali sai shi ƙara wani aure. Kaga mai mata guda shi wannan ya shiga uku, ba maki a ta kuntata mai haka nan, shi ta haƙuri kuma haka nan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam mata yake cewa ku shi wani ke cewa malam kana sha mana kai wajen mata guda gudan nan. To karatu ne ya biyu sai a yi ta haƙuri. Yake cewa duk mutunan da matar shi ya nemi matarsa akan ya biya bukatarsa, ya kira ta a wurin shinhudarsa, ta ƙi amincewa, ta ƙi zo masa, mala'iku suna tsine mata albarka har sai gari ya waye. A cikin wannan ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza batatil mar'atu, idan mace ta kwanta hajiratan firashin zawjiha, tana mai kaurace mashin hudan mijinta, ma'ana mijinta ya neme ta dan yayi mu'amala aure da ita sai ta kiya, ta kaurace, ko gajiya ko ƙarya ko wasu abubuwa dai wanda za ta ba da, ba hujja ta dalili ba, babu wani ƙarhin dalili akan ƙaurace masa, ƙin biya masa buƙatarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mijin nan yayi hushi da ita, to yake cewa la'anat hal mala'ika, mala'iku suna cine mata hatta tusbih. A cikin wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadi, da a nuna maka ƙarfafa zancen sai da Annabi ya rantsuwa. Annabi ce ina rantsuwa da wanda raina yake a hannunsa. Wannan fa dan ya nuna maka muhimmancin abun, Annabi ba sai ya rantsuwa ba, amma dan a nuna ma mata cewa abun yana da hadari ƙwarai. Mijinki ya neme ki yayi mu'amala aure da ke, Annabi yake cewa ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa. Ma min rajulin yad'u imra'atahu, babu namijin da zai nemar matarsa ila firashi zuwa ga shimfidarsa, ya neme ta yayi mu'amala aure da ita, fata'aba alaihi, sai ta kiya masa, ta ki zo masa, bi ma'ana ta ki bashi haɗin kai. Illa kana alladhi fis sama, sai ya kasance waɗanda suke cikin sama sakhitan alaiha hatta yarda anha, suna masu hushi da ita har sai mijin ya zamanto ya yarda da ita. To idan muka duba waɗannan hadisai fa suna da bayanai masu girma kuma sun sha bamban. Idan muka duba hadisi na biyu da hadisi na farko, za mu ganin wanne ne fi tsanani, na farkon ko na biyu? Wane ne daga cikinsu wanda ya nuna tsanani na hushi ko tsanani na kallazawa ga mace da ta kasance tana da wannan ɗabi'a? Hadisi na biyu kenan, ruwaya ta biyu wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa hatta yarda anha. Kaga shi waccan ruwaya yana nuna mana cewa tana cikin tsinuwar mala'iku har sai sahiya ta waye. Kaga idan sahiya ta waye kenan wannan tsinuwar ta shayi ko sai dai a jira kuma wani lokaci na daban. To amma kaga ita wannan ruwaya sai ya zo da cewa tana cikin hushin Ubangiji har sai mijinta ya komo ya yarda da ita. Kenan wannan ba zancen sahiya ta waye ba ne ba. La, ko da da rana ake, in dai har yanzu mijin na hushi da ita kan wannan abin da ta yi mishi na kunci, to tana cikin hushin Ubangiji, tana cikin tsinuwar mala'iku har sai ma'ana sai mijin ya yarda da ita. Kaga da za a yi kwana uku, sati guda, tana cikin tsinuwar mala'iku. Kamar da muka ce muna tare da babban bako, ba za mu yi dogon bayani da dogon sharhi ba a cikin waɗannan hadisai, saboda mun samu ziyara daga malaminmu da ya kawo mana ziyara a cikin wannan gari namu mai albarka a nan babban birnin Yamai, a Sheikh Abubakar hafizahullahu ya kawo ziyara a nan ta ‘yan uwantaka. Malaminmu ne daga ƙasar Najeriya, daga jihar Kebbi a garin Jega, tarayyar Najeriya, wanda malami ne mai da'awa sama da shekara 30 da wasu yankai, ko sama da haka ma, an jima ana gwagwarmaya. Kuna ganin shi, insha Allah zan gabatar da malam. An sha gwagwarmaya kuma har yanzu ana bisa gare ta. Su ne waɗanda suke as-sabiqun al-awwalun, na farko farko, waɗanda suka tallata sunna. Har yanzu mu matasa muka taso muka ribatu da abin da suka karanta na al'umma da irin gwagwarmai da suka yi wajen yada sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan Nijar ne, amma mutanen Najeriya suka amshe mana shi shekara da shekaru. In ka gan shi baka cewa dan Nijar ne. Amma alhamdulillah, ba mamaki mu ja kamalan shi ko mu cikin ƙasa in Allah madaukakin sarki ya kaddara haka. Duk da shi ma kan kansa malam yana ƙoƙarin kuɓuce ma 'yan Najeriya, su kuma suna ta jaye shi, su ba sa so shi koma can, saboda abin da shike amfana da al'umma a can, ba sa so shi baro wannan ƙasa mai albarka. Amma mun yi su buƙata ta malam a cikin al'ummanmu. To haka dai malam ake ta gwagwarmaya sama da shekaru, shekara da shekaru. Haka Allah ya hukunta har yanzu dai bai dawo cikin zama dai gadan-gadan cikin wannan ƙasa tamu ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Dan haka ba tare da tsawaita ba, ina bai ma malam abun magana, falyatafaddal mashkuran ma'jura, dan ya jewa ma ɗalibanmu da kuma mu kankanmu wasu kalmomi waɗanda za su amfanar da mu, da musamman ɗaliban ilimi da suke karatu a wannan majalisi. Muna fatan Allah madaukin sarki ya sanya ma wannan karatu da malam zai mana ko wannan jan hankali da zai mana. Falyatafaddal mashkuran ya Sheikh, ma'jura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka waɗanda muka tattaru a wannan majalisi mai albarka, masu sauraro na nesa da na kusa, ina mana gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba na manta ba, taƙaiyu yau 6 ne ga watan 3, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446. Kamar yadda ɗan uwa Sheikh Suleiman ya yi bayanin cewa na kawo ziyara a wannan gari, ba shakka wannan majalisi yana cikin majalis ɗin da nake buri ko nake fatan in kawo ziyara a duk lokacin da na shigo a wannan ƙasa, wannan ƙasa tamu mai albarka, saboda babban farin ciki na da murna akan wannan bawan Allah Sheikh Suleiman, wanda yana da kyau ɗalibai su yi ƙoƙari zara dance wannan ya zamanto abin koyi gare su. Babu shakka, kamar yadda amana ya bayanin cewa an ɗan jima ana da'awa ko ana gwagwarmaya gwargwado, gaskiya ne. Wannan Malam Suleiman, ba alfahari ba, yana cikin ɗalibanmu a lokacin nan ma 'yan ƙanana, amma da yake Allah ya samai hazaƙa, ya wato ɗalibi ne mai hazaƙa da ƙoƙari. Wallahi sani na marfina da shi, na bashi yalla yana aji ɗaya ko aji biyu, ba wata shekara yalla 8 ba ko abin da ya haka. Ban kuma sake haɗuwa da shi ba sai da na ga geme ga. To alhamdulillah, kuma yanzu gaskiya su ne malamanmu. Mu dai mun assasa ne, amma dai aikin yanzu nasu ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ta'ala ya sanya ma iyayensa albarka. Wanda mahaifinsa amini na ne, kullum nake gida a garin Madawa, domin kamar yadda ke ɗan Mada, ni ma ɗan Mada ne. Inda ina Madawa babu ran da ba za mu haɗu da mahaifinsa ba, domin wurin hiranmu guda tare da shi. Allah ya albarkace shi da samun wannan ɗa mai albarka, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Kuma dama ilimi shi haka ya gada. In dai ana nema a hankali a hankali, to sai ilimi ya taru mutum har ya kai matsayin da bai tunanin zai kai a kansa ba. Bisa wani malami ke cewa fa'ayyamil hadasati faktanimha ala innal hadathata la tadumu. Yace 'yan shekaru na ƙurciya, kai ɗalibi i ƙoƙari ka ribance su, domin ƙurciya ba ta dawwama. Saboda haka in an ka nemi ilimi da ƙurciya, a hankali ana girma ana tara ilimi, sai ka ga ana kai wani matsayi, kuma sai ka ga ilimi ya samu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kamar yadda ake halarta waɗannan majalis na ilimi ana ɗaukar karatu, to ya sa kuma Allah ta'ala ya sa a ɗora tarkizin abin da ake karantawa. To domin da yawa za ka isko ɗalibi yana karatu Amma ba zai tsayawa ya rina abin nan da yake koyo ba na ilimi. Wanda mun san magabatan mu kusan komi nasu su haddacewa na suke yi. Wani ma ba zai sa ƙafa ga harkar ilimi ba sai ya haddace Alƙur'ani. Bisa sai ka ji an ce alhafiz kaza, alhafiz ibn kaza, alhafiz da sauransu, saboda duk waɗannan manya-manyan muhaddisi ne zaka isko huffaz ne, mahaddata ne na littafin Allah, sannan kuma mahaddata ne na hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan alhamdulillahi, majalisi na neman ilimi majalisi ne wanda Allah ta'ala wato yake ma mala'iku alfahari da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa khafatuhumul mala'ika wa zakarahum Allah fi man inda. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba su haɗu ba a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafi daga cikin littafi, wato suna karanta wani littafi daga cikin littafai na Ubangiji ta'ala, imma ya zamanto Alƙur'ani ne za a ɗora ma mutane bita ƙira'a tilawarsa ko tafsirinsa, ko a aje wani littafi na sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani littafin hadisi wanda za a karantar da mutane sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yadda Alƙur'ani yake wahayi, shi ma ainihin sunna ta manzon Allah wahayi ce. Saboda ka wannan duk yana iya shiga cikin umumin wato lafazin cewa a littafi daga cikin littafan Ubangiji ta'ala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗanda suke wannan haɗuwa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sakina tare da su, sai Allah ta'ala ya samu su nutsuwa. Duk yawansu za ka shigo wurin da suke wannan karatu ka isko kawo babu kowa a cikin masallacin nan. Ku diba irin yadda ake natse ga masallaci kusan cike, amma kuma mutane ana shiru natse saboda ana sauraren magana ta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin da a ce wata harakar buki ce ko wani abubuwa, da ka ji kwaramniya da hayaniyar da ba za ta ko sauraruwa ba. To wannan kenan natsuwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya ma waɗanda suke zamnawa suna sauraron littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, suke sauraron sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa rahama ta ainihin lulluɓe waɗannan mutanen. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku sun kewaye su gaba ɗaya. Annabi ya ce sannan kuma sai Allah ya ambaci waɗannan mutanen. Malamai sun ce ambato ne na ainihin nuna daraja ta matsayinsu da alfahari da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi da su. Sai Allah ta'ala ce da ya ce mala'ikunsa, ku diba wasu bayi daga cikin bayina a wuri kaza a doron ƙasa a cikin ƙasata, ga su can zamani sun haɗu wuri ɗaya, ba wani al'amarin duniya haɗa su wannan wurin ba, illa suna ainihin karanta littafin Allah, suna karanta sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe duk wanda ya samu kai ne a irin wannan hali, to ya kamata ya ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan darussa da malam yake karantarwa a wannan masallaci da sauran wasu wurare, Allah ta'ala ya sanya albarka a cikinsu. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma rayuwar shi malam albarka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya da jinkiri domin raya wannan aiki na addini. Allah maɗaukin sarki ya sanya ma ainihin wa'annan darussa albarka, kuma ya sanya ma ɗaliban wannan makaranta albarka. Ba za mu daina addu'a ga wanda yake mu'assas na wannan aikin alkhairi ba, Alhaji Ili da ya gina wannan wuri, Allah ta'ala ya sanya ma rayuwarsa albarka, ya ji kan mahaifansa, ya sanya ma dukiyarsa albarka. Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan aiki zama sadakatul jariya gare sa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma rayuwarku albarka da mu baki ɗaya. Wa fi hadha kifaya, wa salamu.